Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 agogon GMT da Ghana. To cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Firaministan Belgium ya yi alawadai da umarnin da wasu jami'ai suka bayar a Brussels na hana wani taro da fitaccen ɗan siyasar nan mai tsatsauran ra'ayi ke yi. Asusun bada lamuni na duniya wato IMF ya ce yana sa ran samun bunƙasar tattalin arziki a Amurka a bana fiye da yadda aka yi hasashe a baya. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda kimanin 30 a wani hari da ta kai a ƙarshen mako.
Tabbatar cewa suna aiko mutane su kawo musu weapons da wayansu abubuwa. Akwai da suka da shi ya zama kamar wurin dafa abinci hakan nan. Sun taru a wannan wurin suna yin plans ɗinsu za su attacking sojojinmu da mutanen ƙauyukan.
Tare layo dai kan matsalar rashin tsaro a Najeriya, gwamnatin jihar Nasarawa da ke yankin arewa ta tsakiyar ƙasar ta ba da sanarwar haramta ayyukan duk wasu ƙungiyoyin 'yan sa kai da ke aiki a duk ƙananan hukumomin da ke faɗin jihar.
Wani ƙungiya ke da wadda ke da uniform ko da makamai wannan nasu na vigilante ɗin nan, to dukkan su baki ɗaya su miƙa wayannan abubuwan nasu zuwa ga hukumar 'yan sanda, kuma an ba su wa'adin sati 2 tabbatar da haka.
To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma kafin mu kai gare su sai Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Prime Minister Belgium ya yi Allah wadai da umarnin da wasu jami'ai suka bayar a Brussels na rufe wani taro da fitaccen ɗan siyasar nan mai tsatsauran ra'ayi ke yi. Alexander De Croo ya ce hana duk wani taron siyasa ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa kuma ba za a amince da shi ba. Magajin garin St. George Emir Kir ya ce ya bayar da umarnin hana taron ne domin tabbatar da tsaron al'umma. 'Yan sandan Brussels ba su rufe wajen taron ba, to amma sun hana wasu mutane shiga cikin wajen.
The ban did mean the far-right French politician Eric Zemmour was
Wakilin BBC ya ce dakatarwar na nufin ɗan siyasar nan ɗan ƙasar Faransa mai ra'ayin riƙau Eric Zemmour ba zai samu damar gabatar da jawabi a wajen taron ba. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya ce yana sa ran samun bunƙasar tattalin arziki a Amurka a bana fiye da yadda aka yi hasashe a baya. A yanzu yana hasashen cewa tattalin arzikin ƙasar zai bunƙasa da kashi 2.7 cikin ɗari fiye da ninki biyu da duk wata ƙasar ke yi cikin ƙungiyar ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki ta G7. IMF ya ce Jamus ce za ta fuskanci rauni wajen ci gaba a ƙasashen ƙungiyar.
As the world's finance ministers and central bankers meet in Washington.
Wakilin BBC ce a yayin da ministocin kuɗi da gwamnonin manyan bankunan duniya ke taro a Washington, za su iya samun nutsuwa. Bisa sabon hasashen da aka yi, ana sa ran tattalin arzikin duniya zai bunƙasa da kashi 3.2 cikin ɗari fiye da yadda aka yi kiyasi a baya. Ukraine ta ce ta yi rajistar kusan al'ummar ƙasar ta 37,000 da ba a gansu ba a sakamakon mamakar da wato mamayar da Rasha ta yi. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasar ya ce mutanen sun haɗa da sojoji da yara da kuma sauran fararen hula, kuma wanda adadin su zai ma iya zarta hakan. Ya ce wasu mutum 1,700 an gano cewa Rasha na riƙe da su. Kazalika an yi hasashen cewa 'yan ƙasar Rasha 2,000 wato 25,000 ma sun ɓata a Ukraine. Rahotanni sun ce Rasha ta yi ƙaurin suna wajen gano sojoji a raye ko a ɓace wato ko a mace, inda yawanci irin waɗannan mutane idan an kashe su binne su ake yi ko kuma a ƙona su. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta tabbatar da cewa ta kashe wani kwamanda a ƙungiyar Hezbollah a wani hari ta sama da ta kai a kudancin Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta ce kwamandan, wanda shine jagorar wata ƙungiya wato Ismail Yusuf Baz, an kashe shi ne a yankin Ain Ebel. Sanarwar ta bayyana shi a matsayin babban jami'i wanda ya riƙe mukamai a da dama a ƙungiyar. Ta ce yana cikin waɗanda suka harba roka da makami masu linzami Isra'ila daga gaɓar ruwan Lebanon. Ambaliyar ruwan da mamakon ruwan sama ya haddasa ta shafi wurare da dama a Kenya, ciki har da Nairobi, babban birnin ƙasar. Akalla mutum 11 sun rasa ransu, yayin da wasu fiye da mutum 17,000 kuma suka rasa muhallansu. Damunar bana wadda ta sauka tsakiyar watan Maris ta lalata gidaje da kuma gonaki da dama. Waɗanda ambaliyar ta shafa sun buƙaci gwamnati da ta taimaka musu a yayin da suke fuskantar barazanar yunwa da kuma kamuwa da cutuka.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross a Kenya na taimakawa waɗanda ambaliyar ruwan ta tursasawa barin muhallinsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne da batun tattalin arziki, inda asusun ba da lamuni na duniya wato IMF ya ce yana sa ran samun bunƙasar tattalin arziki a Amurka a bana fiye da yadda aka yi hasashe a baya. Yanzu dai yana hasashen cewa tattalin arzikin ƙasar zai bunƙasa da kashi 2.7 cikin ɗari, fiye da ninki biyu na duk wata ƙasar da ke cikin ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7. IMF ya ce Jamus ne za ta samu ci gaba mafi rauni a cikin ƙasashen ƙungiyar. Bisa sabon hasashen da aka yi dai, ana sa ran tattalin arzikin duniya baki ɗaya zai bunƙasa ne da kashi 3.2 cikin ɗari fiye da yadda aka yi kiyasi a baya. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Kamar yadda sabon hasashen ya nuna, tattalin arzikin Amurka na shirin bunƙasa da kashi 3.2 bisa ɗari. Annobar corona da cikakkiyar mamayar Rasha a Ukraine sun taimaka wajen haifar da karuwar tashin alƙaluman hauhawar farashin kayayyaki a faɗin duniya a cikin shekarun baya-bayan nan. Pierre Olivier Gourinchas, shugaban sashen kula da tattalin arziki na asusun bada lamuni na duniyar IMF, ya yi cikakkun bayanai game da wannan hasashe.
Economic activity has shown surprising resilience, with inflation returning to target.
Ya ce harkokin tattalin arziki sun nuna juriya ta ban mamaki a yayin da alƙalman hauhawar farashin kayayyaki ke sake tashi duk da gagarumin ƙarin kuɗin ruwa daga manyan bankunan ƙasashe da nufin sassauta farashin kayayyakin. Tattalin arzikin duniya na bunƙasa sannu a hankali. Bunƙasar tattalin arzikin duniya da aka ƙididdige a kan kashi 3.2 bisa ɗari a shekarar 2023, an yi hasashen zai ci gaba ne a salon tafiya iri ɗaya a duka shekarar 2024 da 2025. A halin da ake ciki, alƙaluman hauhawar farashin kayayyaki na duniya an yi hasashe ne za su sauka ƙasa daga kashi 8.6 bisa ɗari a shekarar 2023 zuwa kashi 5.9 bisa ɗari a shekarar 2024 da kuma kashi 4.5 bisa ɗari a shekarar 2025.
And to 4.5% in 2025.
Amma kuma IMF ɗin ya gargaɗi manyan bankunan ƙasashe game da zabtare kuɗin ruwa cikin sauri saboda fargabar sake dawowar tashin alƙaluman hauhawar farashin kayayyakin. Ya kuma ce karuwar tashin hankali a yankin Gabas da Tsakiya na haifar da barazanar tashin farashin kayan abinci da na makamashi.
To a gaida Bilkisu Babangida. Yanzu kuma sai Najeriya, inda rundunar sojin samar ƙasar ta ce ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda kimanin 30, ciki har da wasu manyan shugabannin ƙungiyar IS reshen yammacin Afirka wato ISWAP. Rundunar da ta ce ta samu nasarar ne sakamakon hari ta sama da rundunar ta ta musamman ta kai kan maɓoyar ƙungiyar da ke gefen tafkin Chadi. Harin da rundunar ta ce ya taimaka wajen ƙara karya lagon ISWAP a yankin. Ga rahoton Habiba Adamu.
Rundunar sojan sama ta Najeriya ta bayyana hare-haren da ta kai ta sama kan maɓoyar 'yan ta'addar da ke ƙauyen Kwalaram a jihar Borno da cewa wata babban nasara ce, ganin babu hanyar sadarwa saboda lalata turaku da wayoyin sadarwa da 'yan ta'addan suka yi. Kuma cikin nasarorin da ta ce ta samu sun haɗa da kashe wasu manyan kwamandojin ƙungiyar IS rashin Afirka ta Yamma wadda aka fi sani da ISWAP. Haka kuma ta bayyana kashe wasu 'yan ta'addan sama da 30 a lokacin harin tare da lalata motoci da mashina na 'yan ta'addan. Air Vice Marshal Edward Gabkwet shine kakakin rundunar sojin saman ƙasar.
Wannan harin da muka kai a Koloram kusa da Lake Chad, an gano cewa suna kan taruwa a wuri ɗaya domin ba waya da za a yi, ba telefon da za a yi. Sun tabbatar cewa suna aiko mutane su kawo musu weapons da wayansu abubuwa. Akwai da suka da shi ya zama kamar wurin dafa abinci hakan nan. Sun taru a wannan wurin suna yin plans ɗinsu za su attacking sojojinmu da mutanen ƙauyukan. Allah ya sa an gano su, kuma Allah ya sa an kai musu hari, kuma an samu nasara, wanda ma har an kashe wayansu lidodinsu kamar Ali Dawud da wani ana kiran shi Bakura Fallujah da Malam Ari. Zai sanda musu signal cewa ko cables guda suka kona, ba zai hana mu neman su ba, ba zai hana mu bi su ba, mu tabbatar cewa ba su samu kai ba mutanen mu hari ba.
To ganin rundunar ta ce sun kai hare-haren tun ranar Asabar da ta gabata, ko me yasa sai a yau take fitar da sanarwa kan batun? Sai ya ce.
Dalilin da ya sa wannan operation ya ɗauki kwana kamar guda 3 kamun mu bayyana mutane abin da ya faru. Kagan in an kai wannan harin kuma an ji cewa an samu nasara, kagan dole A koma tabbatar da cewa eh, gaskiya ga wane da wane da aka kashe. Ba za mu so mu yi kuskuren da aka yi a da, ana nan ana sori a giya ma Najeriya cewa ai an kashe wane, an kashe wane, sai kuma gobe a ji cewa ai ka gan wani abun ba abun da ya faru ba.
Sai dai rundunar ta alakanta nasarorin da suka samu a ire-iren farmakin da suke kaiwa kan 'yan ta'adda da 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane kan haɗin kan da suke samu daga 'yan ƙasar da kuma bayanan sirri. Rashin tsaro dai batu ne da miliyoyin 'yan Najeriya za su so su ga bayansa, musamman ganin yadda aka kwashe shekara da shekaru lamarin ya ƙici ya cinyewa. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To har ila yau dai kan batun matsalar tsaro a Najeriya, gwamnatin jihar Nasarawa da ke yankin arewa ta tsakiyar ƙasar ta ba da sanarwa haramta ayyukan duk wasu ƙungiyoyi na 'yan sa kai da ke aiki a faɗin ƙananan hukumomi 13 da ke jihar. Hakan da ya biyo bayan wani taron gaggawa ne da gwamna Abdullahi Sule ya jagoranta. Haka zalika gwamnatin jihar ta kuma ba da wa'adin makonni 2 ga ɗaukacin ƙungiyoyin 'yan sa kan da umarnin ya shafa da su miƙa kayan sarki, wato uniform, da kuma makamansu ga kwamishinan 'yan sandan jihar. Akan wannan batu dai na tattauna da Barista Magaji Labaran, kwamishinan shari'a na jihar Nasarawa, kuma ga ƙarin bayanin da ya mun.
Muna sane da maganan rashin tsaro wanda ya addabi ƙasar nan, musamman wasu ɓangarori na jihar Nasarawa. Kuma 'yan kwanakin nan akwai wasu ƙungiya da suka fara tasowa, kowane kabila zai yi ƙoƙari ya kafa nashi ƙungiya wadda suke mashi lakabi da vigilante. An yi dubi ga wayannan ƙungiyoyi kala-kala, sai aka lura da cewa ƙungiya ne wadda zai kawo barazana ga zaman lafiya da kuma zamantakewa a jihar Nasarawa. Shine majalisar tsaro na Nasarawa State aka kawo maslaha, aka yarda da cewa duk wani kabila da ke da ƙungiya wadda suke da lakabi na vigilante, domin yawancin suna nan da uniform kala-kala wadda kuma jami'an tsaro sun kasa gane waye ma za su yi mu'amala da shi. Wa kan haka aka yarda cewa duk wani ƙungiya ke da wadda ke da uniform ko da makamai wannan nasu na vigilante ɗin nan, to dukkan su baki ɗaya su miƙa wayannan abubuwan nasu zuwa ga hukumar 'yan sanda, kuma an ba su wa'adin sati 2 tabbatar da haka.
Ina tunanin waɗannan ƙungiyoyi suna ɗan ƙara bunƙasa wato tsaro a yankunan da suke. To akwai wani mataki ne na maye gurbin su da wasu jami'an tsaro?
Babu shakka akwai mataki wadda majalisar tsaro ta mun yarda da cewa to duk wani wato vigilante da za a kafa ya kasance ba bangaranci a ciki, ya zamanto vigilante ne wanda ya shafi kowane irin kabila, kuma za a tantance su, jami'an tsaro za a haɗu da sarakuna da kuma masu ƙasa, za a zauna a tantance wayannan vigilante don a cire ɓata gari a cikinsu, don taimakawa jami'an tsaro wurin tattaro bayanai na sirri da kuma wato taimaka musu wurin tabbatar da an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To ba tunanin cikin waɗannan ƙungiyoyi da aka ruguza akwai waɗanda za su ci ganye su ki mai da makaman nasu kuma su zama ɓata gari?
Eh to wannan ba za mu tsaya muna wannan hasashen ba, domin mutanen Nasarawa State mutane ne masu bin doka da oda. Muna ganin zai yi wahala a ce akwai wani ƙungiya wadda za ta ci ganye ta ce ita ba abin da ta sa kai a ciki sai neman tashin hankali da kuma ma gwamnati wato karan tsaye. Saboda haka muna kyautata zaton mafi yawanci duk wani wanda yake da hannu, yake da alaka da ƙungiyoyin da aka dakatar da su ɗin nan, insha Allah za su bi wannan dokan da gwamnati ta tsara.
To Barista Magaji Labaran kenan, kwamishinan shari'a na jihar Nasarawan Najeriya. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 17 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin muna ɗauke da labaran wasanni, amma kafin nan bari mu leƙa Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta kasa cimma matsaya da masu ba da rance a ƙoƙarin da take yi wajen sauya fasalin biyan bashin dala biliyan 30 da ake binta. Dala biliyan 13 da ake binta. A yanzu dai masu bayar da lamuni sun dakatar da tattaunawar da suke yi da jami'an gwamnatin ƙasar saboda a cewar su buƙatar ƙasar ta saɓa wa ƙa'idojin asusun ba da lamuni kan biyan bashi. Sai dai ana ganin wannan zai kawo cikas ga ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen biyan bashin da ake binta. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A bayyane take cewa tsaikon da aka samu a tattaunawar da ake yi tsakanin gwamnatin Ghana da masu bada rance babban koma baya ne a ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen ganin ta biya bashin da ake binta. Ko da yake a shafinsa na X, ministan kuɗin ƙasar Mohammed Amin Adam ya ce gwamnati ta cimma matsaya ta wucin gadi da wakilan masu bada rance, amma sun faɗa musu cewa akwai buƙatar ganin sun yi wasu gyare-gyare domin su iya cimma sharuɗan da asusun bada lamuni na duniya wato IMF ya gindaya musu. Haka kuma ministan ya ce za su ci gaba da tattaunawa har sai sun cimma matsayar da bata yi hannun riga da manufofin asusun bada lamuni na IMF ba. Tun a watan Maris da ya gabata ne ɓangarorin biyu suke tattaunawa da juna. A ƙarshen shekarar 2022 ne Ghana ta kasa biyan bashin dala biliyan 30 da ake binta yayin da ta fuskanci durƙushewar tattalin arziki. Ko da yake a yanzu tattalin arzikin ƙasar ya fara farfadowa, inda alƙaluma sun nuna cewa tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa da kashi 2.9 cikin ɗari a bara, wanda wani abu ne da ya wuce hasashen da asusun bada lamuni na IMF ya yi akan cewa tattalin arzikin ƙasar zai bunƙasa da kashi 2.3 cikin ɗari. Sai dai wasu suna ganin wannan tsaiko kan iya kawo cikas ga ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen biyan bashin da ake binta tare da tayar da komaɗar tattalin
Yanzu kuma sai mu nufi Kamaru, inda shugaba Paul Biya ya amince da baiwa maniyatan ƙasar tallafi da zai taimaka musu wurin biyan kuɗin haƙƙin aikin hajjin bana. Gwamnati ta amince da kuɗi sefa sama da biliyan 1 ga maniyata fiye da 4,000 da suka yi rajista. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
A wani mataki na rage wa maniyyata nauyin ɗaukan ƙarin farashin kujera zuwa saukar da faralin aikin hajji a kowace shekara, shugaban ƙasa Paul Biya a bana ma ya sake ware wasu kuɗaɗe domin taimakawa maniyyata da su a matsayin tallafi. Kuɗaɗen da yawansu ya kama miliyar 1 da miliyan 560 na sefa, za a raba su ne tsakanin maniyyata 4,188 waɗanda suka yi rajista ta ɓangaren gwamnati, kenan waɗanda suke ta ɓangaren 'yan kasuwa ba sa cikin wannan lissafin. Har ila yau kuma shugaban ƙasa ya sake ba wa kowane maniyyaci daman shigowa da lita 5 na ruwan zamzam ba tare da biya ba, ballantana kuma samun tsangwama daga wurin wani jami'in tsaro ko na duwani. Alhaji Abubakar Nadaniya, mamba a cikin hukumar kula da jin daɗin alhazai, ya yi bayani game da yadda maniyyata za su ci gajiyar wannan tallafin.
Tallafin bana inda yake ya ce za a buɗe gishe a kowane aeroport da za a mayar ma alhazai da kuɗin su, wato da ya hau na ƙari, wato shine wannan kuɗi shine jaka 200 da jaka 70. Tallafin bana kenan ya bambanta da wancan tallafin baya, don a bayan idan mutum dama ya zuba kuɗi shi eja ne zai mayar mishi da sauran kuɗin ƙarin da ta yake kai. To amma bana ba haka bane. Bana banki ne za a buɗe asusunta a aeroport kuma mayar ma mutane da wannan kuɗin. To shine bambancin tsarin bana.
Yin haka kuma zai nuna cewa shekara 3 kenan a jere kuɗin kujera zuwa aikin hajji ake yi mata ƙari, amma kuma shugaban ƙasa na ɗaukewa maniyyata ƙarin. A bara dai maniyyata 3,165 ne suka samu saukar da faralin aikin hajji ta ɓangaren gwamnati kenan. Saboda haka a bana an samu ƙarin 1,023, ko da yake kuma ɗaukacin maniyyatan banan sun kai sama da 5,000 idan aka haɗa da maniyyatan da suka yi rajista daga ɓangaren 'yan kasuwa. Wannan jimillar kuma ta yi ƙasa idan aka kwatanta da kujeru sama da 10,000 da mahukunta a Sa'udiyya suka ware wa Kamaru. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To yanzu bari mu koma Najeriya, inda hukumar kula da sufurin jiragen saman fasinja ta ƙasar wato NCAA ta dakatar da lasisin wasu jiragen sama wasu mutane masu zaman kansu. Hukumar dai ta ɗauki matakin ne bayan gargaɗin da ministan sufurin jiragen sama ya yi cewa masu jiragen na jigilar fasinjoji, abin da ke janyo wa gwamnatin tarayya babbar asara ta kuɗaɗen shiga. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
A sanarwar da hukumar ta wallafa a shafinta na X, ta ce ta ɗauki matakin dakatar da lasisin jiragen ne guda uku na masu zaman kansu bayan sun bijirewa gargaɗinta da kuma na ministan sufuri. Kuma kafin dakatar da su, sai da ta tura jami'anta suka gudanar da bincike tare da tantance jirage na masu zaman kansu da suka saba dokar hukumar. Kuma a nan ne aka gano uku daga ciki na jigilar kasuwanci. Hukumar ta ce ta ɗauki matakin ne domin tsaftace ɓangaren sufurin jiragen saman, ta kuma ba su nan da kwana 3 su miƙa mata dukkanin takardun lasisi kamar yadda dokar ta tanada.
Hukumar kula da sufurin jiragen saman na fasinja a Najeriya ta ce duk wanda ke son yin jigila sai ya nemi lasisi daga wajenta. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo shine ya fara gargaɗi kan yadda wasu jirage masu zaman kansu ke kasuwanci, wanda ya ce suna janyo wa gwamnati hasara. Yanzu haka kuma hukumar ta ce ta baza jami'anta domin sa ido da kuma bankaɗo jiragen da ke saɓa dokarta.
To a gaida Awal Ahmad Janyau. To har ila yau dai a Najeriya, jama'a tana ta gudun hijira daga garin Ɗan Zara na yankin ƙaramar hukumar Zurmi da ke jihar Zamfara. Kuma 'yan kalilan da suka rage a garin suna cikin tashi hankali da zaman ɗarɗar, sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai a garin, inda suka kuma suka ƙona rumbunan abinci fiye da 60. Gadi Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Harin da 'yan bindiga suka kai garin na Gidan Ɗan Zara a yankin ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara dai ya bar al'ummarsa cikin wani yanayi na sallallami, a cewar wani mutumin garin da muka sakaye sunansa.
Gaskiya sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin hali na firgici da tsoro da kuma tashin hankali. Hali ne wanda yake duk yanda za a karanta maka sai dai abin da ka gani. Tunda kaga gari ne wanda yake yanzu babu tabbas, kamar yadda raɗe-raɗi suke zuwa, za su iya zuwa ko yau ko gobe, inda ya taɓa faruwa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Sun yi ƙoƙarin mata sadda garin, Allah ne bai kaddara ba. Mata masu tsohon ciki da 'yan mata wanda an ka aure kwanukan nan da 'yan mata wanda ba su aure ba da ƙananan yara da tsofaffi, duka su ne an ka tafi da su, mutum 64, banda wanda ba a san yadda suke ba yanzu. Wanda dai an ka tabbatar suna hannunsu su ne mutum 64.
To yanzu kun ji ɗuriyar waɗannan mutane da aka tafi da su?
Kawo yanzu ba su kira ba.
Shi kuwa wani mutumin garin na Gidan Ɗan Zara a yankin na Zurmi cewa ya yi harin da 'yan bindigar suka kai masu a ƙarshen mako ya yi masu gagarumin ta'adi.
Yan bindigar su shigo da ƙarfe 10 na dare ranar Lahadi, ba mu san hawa mu san sauka ba, kawai mun ji harbe-harbe da kone-kone.
To na ta'adi su maharan suka yi maku?
Sun kan mana mutane guda 64, sun ƙone mana rumbu 64 na ajiye abinci, kuma sun ƙone mana motoci, sun ƙone masallatai da alƙur'anai, sannan ɗakuna na mata aure ni ba zan gama ko nawa ba ne saboda abubuwan suna da wallahi duka sun ƙone. Da shaguna da kemis na sai da magani wanda muke da shi gaba ɗaya sun ƙone su.
To kun samu wani ɗauki na tsaro?
Babu wani jami'in tsaro, in akwai jami'an tsaro ai ta'adin zai yawa haka nan. Muna nema dan Allah dan Annabi gwamnati da 'yan majalisa a samu mana da tsaro da nan namu da yankin mu, a taimake mu don gaba da gaba suka gaya mana cewa ba ba mu noma.
Yayin da muka tuntuɓi kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfarar, Manar Haidara Ƙaura, ya ce gwamnatin jihar ta samu labarin aukuwar wannan hari, ya kuma bayar da tabbacin irin hoɓɓasar da take yi.
Kamar yadda muka shaye ma al'umma bayani cewa wannan gwamnati ta mai daraja gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal tana iya ƙoƙarinta. Kusan idan aka duba gwamnatin shi ba abin da ya ba muhimmanci kamar kare rayuka da dukiyar al'umma. Gwamnati na iya ƙoƙarinta, illa dai kadar da matsala ce wadda shekara 13 ana yin ta, amma matakan da ake ɗauka yanzu a wannan gwamnati, to ina tabbata ma al'umma ba da daɗewa ba kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Labarin aukuwar harin na Gidan Ɗan Zara dai na zuwa ne yayin da rundunar sojan Najeriya ke bayar da nata tabbacin cewa dakarunta sun samu nasarar halaka 'yan bindiga 12 tare da lalata sansanonin da suke fakewa a jihar ta Zamfara a wani samame da sojojin suka kai. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Gobara ta tashi a ginin musayar hannun jari na Copenhagen, wanda shine ɗaya daga cikin gine-gine masu ɗimbin tarihi a ƙasar Denmark. Gobarar dai ta yi sanadiyar ruftawar shahararren rufin ginin, amma dai mutane sun yi ƙoƙarin taimakawa wurin kwashe kayayyakin tarihi da ke cikin ginin zuwa fadar Christiansborg da ke kusa da shi. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wani shaida ya ce ya hangi harsunan wuta tsawon mita 70 a yayin da hayaki ya turnike. Wurin ayyukan gine-ginen, wanda ke kewaye da katakwayen da aka kakkafa don gudanar da ayyukan sabunta gine-ginen, nan ne inda cibiyar ciniki ta ƙasar Denmark take. Jacob Betsot Anderson daga hukumar kashe gobara ta birnin Copenhagen ya shaidawa manema labarai cewa an samu nasarar fitar da duka allunan zane-zanen da ke cikin ginin.
For the rest of the day, now we're going to make sure that we have the fire completely under control, and then we'll make sure that.
Ya ce za mu tabbatar da ganin mun shawo kan gobarar gabaki ɗaya a iya tsawon wannan rana. Kana za mu tabbatar da mun kashe wutar gaba ɗaya, don haka za mu tsaya a nan har na tsawon sa'o'i 24, na yi amanna. Duka allunan zane-zanen Da sauran kayayyaki masu daraja da ya kamata mu fitar daga cikin ginin duk mun fitar da su.
Possible to save from the building has been saved.
Ya kuma ƙara da cewa duka waɗanda ke cikin ginin sun samu ficewa, kana mutane sun yi ta ruguguwar tserar da wasu daga cikin zane-zanen masu ɗimbin tarihi. Har yanzu dai ba a gano musabbabin tashin gobarar a Copenhagen ba, amma masu ayyukan ceton gaggawa sun ce katakwayen da aka kakkafa sun haifar da ayyukan nasu gagarumin cikas. Akasarin sassan ginin sun samu mummunan ta'annati daga tashin gobarar, wanda mahukunta suka ce ta fi tsananta a wajen hasumiyarsa.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Likitocin yaran a Najeriya.
Mauricio Pochettino ya ce za su ɗauki mataki na ladabtarwa nan gaba idan aka sake zalama son buga fenariti a wasan Chelsea. An yi takaddama kan wa zai buga daga kai sai mai tsaron raga tsakanin Noni Madueke da Nicolas Jackson. Daga baya Cole Palmer ne ya buga fenaritin kuma na tara da ya ci a bana. Pochettino ya ce kowa ƙungiyar ya san cewar Palmer ne mai buga wa Chelsea fenariti. Mai tsaron bayan Liverpool Conor Bradley zai jinyar mako 3 bayan raunin da ya ji a kafa. Bradley mai shekara 20 ya ji raunin ne a wasan da Crystal Palace ta ci Liverpool da mai ban haushi a Anfield a gasar Premier League ranar Lahadi. An mai gurbin sa da Trent Alexander-Arnold, wanda ya warke daga jinyar gwiwa da ya fara tun daga cikin watan Fabrairu. Kenan Bradley ba zai buga Liverpool wasa na biyu ba da Atalanta ranar Alhamis a Europa League zagayen kwata final. Tawagar Birtaniya ta sanar da gwarazan 'yan wasan linkaya 33 da za su wakilce ta a Olympic a birnin Paris da za a yi a bana. Cikin su har da zakaran Olympic karo biyu Adam Peaty da Tom Dean zakaran gasa biyu da James Guy da Anna Hopkins da Kathleen Dawson da Freya Anderson da Richard da Duncan Scott. Za a fara linkaya ne cikin watan Yuli, har da Freya Colbert da Oliver Morgan da za su wakilci Birtaniya. Gwamnatin Amurka da Kwamitin Olympic ɗin ƙasar sun sanar cewar sun samu damar nuna a duniya al'adu da ƙara danƙon zumunci tsakanin ƙasashen duniya nan da sama da shekara 10. Amurka ce za ta karɓi bakuncin wasan ƙarshe a Copa America shekarar nan. Ita ce za ta gudanar da haɗakar gasar cin kofin duniya 2026 tare da Canada da Mexico. Za kuma ta shirya wasannin Olympic a 2028 da birnin Los Angeles zai gudanar. Sannan tana sa ran karɓar bakuncin Olympic na hunturu a 2034. Aryna Sabalenka ta ce tana ta ƙara sa ƙwazo a atisayen buga ƙwallon tennis a kan tabo wadda ke shirin shiga Stuttgart Open. Haka kuma ta ce tana fatan taka rawar gani a French Open da za a fara watan gobe. Gwarzo Australian Open ta fuskanci ƙalubale bayan da saurayinta Konstantin Kostova ya mutu a lokacin da take shirin fara wasannin Miami Open a watan jiya.
To a gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa da labaran wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
Tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla. To kafin mu kammala shirin namu na yanzu, ga maimaitawan wasu kanun labarai. Inda muka ji cewa Firaministan Belgium ya yi Allah wadai da umarnin da wasu jami'ai suka bayar a Brussels na wato rufe wani taro da fitaccen ɗan siyasar nan mai tsatsauran ra'ayi ke yi. Asusun bada lamuni na duniya wato IMF ya ce na sa ran samun bunƙasar tattalin arziki a Amurka a bana fiye da yadda aka yi hasashe a baya. Sana kuma mun samu labarin cewa Ukraine ta ce ta yi rijistar kusan al'ummar ƙasar ta 37,000 da ba a gansu ba a sakamakon mamayar Rasha. Duka da manta, za a iya sauraron shirye-shiryenmu a koda yaushe a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka ziyarci shafin namu a halin da ake ciki yanzu, za a iya ganin labaran da muka wallafa da suka hada da babban labarinmu da ke cewa sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga guda 12 a Zamfara, wato a shafinmu na kai tsaye kenan. Akwai kuma labarin da ke cewa alamomin cutar damuwa da yadda za ku magance ta.
Duk da ya shafin namu na bbchausa.com za ku ga labarin da ke cewa yadda gwamnatin jihar Katsina ta rarraba wa jami'an tsaro motocin yaƙi. Akwai kuma labarin da ke cewa ƙasashen Afirka da suka daina amfani da maganin Benylin na Johnson and Johnson. Akwai kuma wani labari da ke ba da bayanin menene asalin gaba tsakanin Iran da Isra'ila, kuma ta yaya yaƙin Gaza ya tsananta ta. To da haka muka kawo ƙarshen wa shirin namu na yanzu wanda Abdu Halilu ya shirya mana, sai kuma Fatul Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.